Assalamu alaikum. Allah ya taimaki gwani, gwani Malam Muhammadu Kabiru. Allah ya saka da alkhairi. Sahibul ijtihadi. Eh gwani, abubuwa afuwa, abubuwa sun yawa. Sai yanzu muke ɗan samun leƙowa a ɗan kalli abubuwan da ake yi. 'Yan uwa muna ta ganin ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi. Eh gwani, wato maganar da ake shine ina ji kwanaki na yi magana akan haruffan da suka zo gaban kumsa da wanda suka zo gaban kuri. So ka san yadda na faɗa shine ijtihadi na irin na malamanmu suna ƙoƙari gurin bincika mana kowane abu a san adadinsa. Bayan an san adadinsa ma a san duk wata juyawa da yake yi. Misali kowane harafi an san adadin sau nawa ya zo a cikin Alƙur'ani, sannan sau nawa wannan harafin ya zo a ciki a gaban aya, sannan sau nawa ya zo a gaban kumsa da kuri, sannan sau nawa ne bai zo a gaban kumsa ba, bai zo a gaban kuri ba, bai zo a gaban aya ba, ko kuma shin ma kwata-kwata ma baya zuwa a gaban kuri ko kumsa ɗin misali. Shine nace akwai wasu haruffa guda bakwai waɗanda ba a yin su a gaban kuri. Misali ba za a yi kuri a yi wannan haruffan a gaban kurin ba. Su ne guda misali kamar bakwai ko in ce misali kamar akwai dal, akwai zaira. Misali ba za ka taɓa ganin an yi kuri kuma gaban kurin a yi dal ba, a tashi da dal, wanda ko aya ma sau huɗu aka yi haka kawai. Misali a aya a samu dal a gaban aya sau huɗu kawai aka yi haka. So kaga shine. Eh to kamar irin dal, kamar zaira, kamar ɗamala hannu, kamar zamala hannu, kamar sadi, kamar radi, kamar gambaki. Waɗannan haruffan guda bakwai kwata-kwata ba a yin kuri kuma a yi su. Eh, ba sa zuwa a gaban kuri. Shine aka ce daza, ɗaza, sara, ga. Haka ake faɗan su da tsarin yi gari. So waɗannan ba a yin su, ba su tashi a gaban, a kan kuri, wato a gaban kuri kenan. Ba za a yi, misali yanzu kaga za a iya yin kuri gaban kurin sai kaga alif ne wanda muka ce aka ce ya zo sau misali 28, wanda yake alif mai tsago, alif mai jifa, mai tsago a ƙasa sau 29 a gaban kuri, mai jifa a sama sau 11 a gaban kuri, mai jifa a ƙasa alif sau 13 a gaban kuri, alif mai runguma irin su ula'ika sau 13 a gaban kuri. A misali alif mai suka a gaban kuri haka sau ɗaya, alif alhamza haka irin su ma'arifa al kaza irin waɗannan sau 16 a gaban kuri, alif mai taɓi iri mai daftaran nan haka su sun zo sau biyar a gaban kuri, sukar alif sau biyu irin kuraman baƙi haka alif lam re waɗannan ta zo sau ɗaya a gaban kuri, kaman ba a gaban kuri sun zo sau shida, kaman jin ƙarami a gaban kuri ya zo sau uku, kaman ha babba misali irin su hammazin ya zo sau uku a gaban kuri, kaman wau ya zo sau 206 a gaban kuri, kaman hasaɓe wanda ake cewa huran makasuratun da abin nan, haimim ɗin nan kaga ya zo sau biyu a gaban kuri, kaman ya ta zo sau 35 a gaban kuri, kaman kawalasan ya zo sau 11, kaman lamalif ya zo sau 10 a gaban kuri, kamar irin lanjaye haka sau 14, kamar munjaye sau 16, kamar nimaiɗa sau biyu sun shahara, kamar an baki sau uku, kamar fa sau 57, kamar ƙaunakai sau irin hamsin da ƙaunakai ya zo sau 60 ne ma cif cif a gaban kuri, kamar ra sau biyar wadda sun shahara irin rasulan irin su rabbi ƙadati tani ɗin nan, kamar sun a gaban kuri sau huɗu wanda a gaban kumsa sau 10 ne suka zo. Ka gane wannan magana a gaban kuri. To kamar ta ta zo sau shida a gaban kuri, kamar ca ta zo ita ma sau shida a gaban kuri ɗin, kamar ha ƙarami ya zo sau ɗaya a gaban kuri, kamar zal a gaban kuri sau huɗu, kamar shi mai ruwa a gaban kuri sau biyu. To shine aka ce to su kaga wannan kowane harafi ka san adadin sau nawa ya zo a gaban kuri. To akwai kuma haruffan da ba sa zuwa a gaban kuri, shine su kuma su guda bakwai, shine kaman dal, kaman zaira, kaman ɗamala hannu, kaman zamala hannu, kaman sadi, kaman radi, kaman gambaki. So waɗannan su kwata-kwata ba sa zuwa a gaban kuri. Yauwa. So maganar da ake kenan. Eh to haka kuma misali kamar ita ma kumsa akwai kowane harafi kusan haruffa da yawa sun zo a gaban kumsa. Misali kamar ita an samu misali irin alif mai tashi a sama a gaban kumsa ya zo sau 24, alif mai tashi kuma a ƙasa ya zo sau 36. Misali alif mai jifa a sama ya zo sau 16 a gaban kumsa.
Alif mai jifa a ƙasa ya zo sau 14 a gaban kumsa. Alif mai suka ya zo sau ɗaya a gaban kumsa. Alif kuma mai taɓi a ƙasa ya zo sau uku a gaban kumsa. Irin jarra a baya da ake irin abin nan ɗin haka ta sau ɗaya ta zo a gaban kumsa. Jarra a gaba ma sau ɗaya ta zo. Irin alif mai runguma sau biyar ne ya zo a gaban kumsa. To a gaban kurin ma haka ne sau biyar ɗin ya zo. To kamar irin su al ma'arifa kenan, a ce al kaza, irin waɗannan su sun zo irin misali al yawma, misali al kaza a gaban kumsa su 23. Misali kamar kurman baƙi ita ma a gaban kumsa sau ɗaya ne kamar yadda ya zo a gaban kuri. Wancan alif lam re, wannan alif lam mim. To kaman ba ta zo a gaban kumsa sau tara, a gaban kuri kuma ta zo sau shida misali. Kaman jin ƙarami ya zo a gaban kuri, a gaban kumsa sau uku. Ha babba a gaban kumsa sau bakwai wanda a gaban kuri sau uku ya zo. Kaman wau ya zo a gaban kumsa sau 236, kaga ya fi na gaban kuri kenan yawa. To haka kaman hasaɓe a gaban kumsa sun zo sau huɗu, shine kaman hatta hatta da wannan hafizu ala salawati. Kaman ɓamala hannu ya zo a gaban kumsa sau ɗaya. Kaman ya ta zo a gaban kumsa sau 37. Kaulasan ya zo a gaban kumsa sau guda bakwai. Kamar lamalif ya zo sau, kaman abin da lamalif ya zo sau shida. Kamar munjaye ya zo sau 13. Kamar nummaida ta zo sau huɗu wanda a gaban kuri sau biyu ta zo. Kamar sadi ya zo sau ɗaya wanda siraɗin lazina nan ne. So a kuma kai magana aya a gaban aya ne. So kaga sadi zai zama ya zo misali mu ce sau shida kamar yadda radi ya zo, in ka haɗa kuma haɗa da kumsa ɗin kenan. To kaman fa ta zo sau 67 a gaban kumsa. Kaman ƙaunanka ya zo sau 53 a gaban kumsa. Kamar ra ta zo sau biyu ne a gaban kumsa. Kaga a gaban kuri kuma ta zo sau biyar ne misali. Kaga kaman sin ta zo sau 10 a gaban kumsa, amma a gaban kuri kuma sun zo sau huɗu ne. Kaman ta sau ɗaya ne a gaban kumsa, ta tajafi junubuhum. Kaman ca ta zo sau 14, summa summan nan da ake fitarwa. Kaman ha ƙarami ya zo sau biyar a gaban kumsa, irin su kitamuhu misk da ake, irin su katamallahu nan da ake fitarwa. To kaman zal sau huɗu ya zo. To kaga a gaban kurin ma sau huɗu ya zo, a gaban kumsa ma sau huɗu ya zo. Eh, haka dai. To waɗannan. To sai daga nan kuma malamai sai su fitar da haruffan da su kuma kwata-kwata ba sa zuwa a gaban wato kumsa ɗin. Shine kaman dal, kaman zaira, kaman radi, kaman zamala hannu, kaman gambaki da shin mai ruwa. Su waɗannan su ba sa zuwa a gaban kumsa, su kuma a gaban kumsa ba sa zuwa. To har yanzu kuma akwai irin masu zuwa su kuma su zo su yi su ajiye in aka yi su misali waɗannan magana da na yanzu, su sai an yi kumsa ne ko sai an yi kuri sannan a yi waɗannan haruffan. So akwai kuma waɗanda su kuma haruffan da sai an yi su sannan sai a yi kurin ko kuma a yi kumsa ɗin. Eh, ina fata gwani ya fahimci ni. Misali kaman a gaban kumsa, kaga misali akwai kumsa alhamza, ai alhamza sai a yi kumsa. Wannan dama shi a gun harji na kumsa da kuri su aka fi yawan badarwa. Eh, kaga haka sai a ba da su su uku misali. Ka gane? Sai a ba da su su misali kaman a yi kumsa. In aka yi kumsa misali, to harafin da ya zo a gaba harjinsa daban ne da kuma wanda yake a baya. Kowanne ana iya ba da shi a gurin harji. To haka dai abubuwan suke abin nan suke tafiya. To kaman a yi ba, a yi kuri ya zo kamar irin sau 27 haka. To suna nan dai da yawa. So akwai kuma su kuma waɗanda ba a yin su a yi kuri. Haka kuma ba a yin su a yi kumsa. Abin kamar da sarƙaƙiya. Misali yanzu kamar alhamza, a yi alhamza a yi kuri sau uku ne. Kamar a yi ba sai a yi kuri. Misali irin su hisab da sauransu duka dai su 27 misali. Kamar a yi jin ƙarami sai a yi kuri sau ɗaya misali. Kamar a yi dal sai a yi kuri misali sau 29. Misali kamar a yi ha ba, misali ha babba haka sai ya tsaya da kuri sau biyar, irin su irin kamar misali cikin irin wa shamsin nan za ka gansu. Misali kamar a yi zaira sai a yi kuri sau biyu. A yi ɗamala hannu sai a yi kuri misali sau biyu shi ma. Misali a yi ya sai a yi kuri. Wannan ya haɗa dukansu gaba ɗaya sun zo kamar 31 haka.
To kowane harafi a yi dukansu haka, to ana iya fitar da su. To akwai kuma waɗanda ba a yin su ɗin kuma a yi kuri. Ba za ka taɓa ganin an yi wau kuma a sa kuri a gaban wau sannan a kama karatu ba, zai yiwu ba. Ba za ka taɓa ganin an yi ha ƙarami kuma a yi kuri a gaban ha ƙaramin sannan a kama karatun gaba ba, zai yiwu ba. Kaman kawalasan ma ba za a yi kawalasan a baya. Kawalasan yana yin aya amma baya yin kuri. Ka gane? Akwai kawalasan ya yi aya sau takwas irin su a wannan halaka sadarak, kaga aya ce ko? To irin hakan ba za ka ga an yi kuri a wannan gurin ba. Sai dai ya zama kawallin aya ake sau takwas, ba za a yi kuri ba. Kaman sadi ba za a yi sadi a yi kuri ba. Kaman fa ba za a yi fa a yi kuri ba a gabanta ba. Kaman sun ba za a yi sun a yi kuri a gabanta ba. Kaman ta ba za a yi ta a yi kuri a gaban ta ba, ba za a yi ba. Kaman ha ƙarami ba za a yi shi yankakkensa ba kuma a sa kuri a gabansa a kama karatu ba zai ba a yi. Kaman zal shi ma haka, kaman gambaki, kaman shin mai ruwa, dukansu wannan ba a yin su a yi kuri. So haka dai suna nan, suna nan, suna nan da yawa. Kaman ita ma haka kumsa, ɓangaren kumsa ita ma haka. Akwai waɗanda kwata-kwata su ma suna zuwa ne a gaban, kamar misali kamar alhamza har yanzu ta kumsa ita ma guda uku. Kaman ba, a yi ba a yi kumsa sau 20, a yi jin ƙarami a yi kumsa sau biyu, a yi dal a yi kumsa sau 32. Irin su jadid duka dai a yi dal a yi kumsa, a yi dal a yi kumsa ya zo sau 32. Kamar ha babba ya zo haka gaba ɗayansa, irin ana magana irin su haƙuri da sauransu kenan, sau 12. Kamar zaira sau biyu, kamar ɗamala hannu sau ɗaya, kamar ya sau 37 haka, kamar munjaye sau 66 haka, kamar irin nun mai ɗa su take da yawa sosai. Nun ai nu'ara ai kumsa irin ta'amaluni alamun kowa dai dukansu sau 311 shine saya'in ko. Kaman kuma a yi an baki kuma sannan a yi an baki sannan kuma sai a yi kumsa a gaba. An baki ko da kuma baya ko harful ain dai haka, to su uku ne. Kaman fa sau huɗu, kaman irin ƙauna kai sau bakwai, kamar ra a yi ra a yi kumsa a gabanta sau 66, a yi sin a yi kumsa a gabanta sau huɗu, ana yin gambiza. Kamar da irin misali mishar wasu a cikin mishar wasu wasu kan alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, irin waɗannan minal jinnati wan nas, kaga sun ce aka yi irin waɗannan. Kaman irin kaman ta a yi ta a yi kuri a yi kumsa sau 16, kaman zamala hannu a yi zamala hannu a yi kumsa a sau biyu, kaman to irin waɗannan dai haka. To su ma akwai haruffan da ba a yin su ɗin kuma a yi kumsar, shine kaman wau, kaman hasaɓe, kaman kaulasan. Kaulasan ba a yin kaulasan a yi kumsa a gabansa, sai dai a yi kumsar sannan a yi kaulasan a gaba. Shine magana da muka yi ɗazu kenan. Kaman sadi, kaman radi, kaman ca, kaman kaƙarami, kaman zal, kaman gambaki, kaman shin mai ruwa, su ma waɗannan duk ba a yin su kuma a yi kumsa. An gane ko? Abun a harhaɗe yake. So waɗannan dai a taƙaice ina fata gwani Malam Muhammadu Kabiru in ka samu lokaci, na ma magana mai tsawo sosai, in ka samu lokaci insha Allahu sai ka bibiya. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Duka wannan ƙoƙari ne na malamanmu, sun fitar da waɗannan abubuwan, sun ba da su kyauta ga al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.